Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahlan bikum almushahiduna bi hudurikum ila hadhihi alqana'atina ani qana'ati Jabiri TV. Ina muku fatan alkhairi da fatan kun zo cikin channel ɗin namu cikin koshin lafiya. Ok, to kai tsaye kamar yadda kuka gani a sunan bidiyon shine yadda za ka yi maganin masu ɗaukar ma waya ba tare da ka sani ba. Ok, to kai tsaye kafin mu faɗa zuwa cikin bidiyon kai tsaye, idan wannan shine farkon zuwa naka cikin channel ɗin, kada ka manta ga wata kalma nan ta subscribe a cikin ƙasa, ka daure ka danna mana ita, sannan ka danna alama ta subscribe. Ok, na maimaita ɗin dai ko? Ok, to ai shikenan, normal ne dai. Ka danna mana alama kuma ta ƙararrawa, ta haka ne zaka dinga samun dukkanin wasu bidiyoyi da muke ɗorawa. Ok, da zarar ka danna, kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, da Allah ka ɗan kunna mana fanka ko ɗan duk da cewa na gana. Ok, to kai tsaye mu shiga zuwa cikin bidiyon dai ba tare da na cika ku da surutu ba. Yawwa, barkanmu da shigowa zuwa cikin bidiyon. Kamar yadda kuka sani, mukan iya ajiye wayoyinmu a gurare daban-daban haka, misali ko wajen caji a gida ko kuma wani abu makamancin haka. To za ga akwai yara masu hegen ƙiriniya wanda za ka ga da zarar an ajiye waya ba za ka ga sun ɗauka su shiga nan su fita nan, su shiga nan su fita nan. Ko kuma kana da wani sirri abin da ya shafi chatin naka baka so wani ya dinga gani, to wani za ka ga baya so a dinga ɗaukar masa waya. To daga yau kai tsaye mun kawo muku application da za ka yi amfani ka rufe duk wani application da kake buƙata. To kai tsaye kafin mu shiga zuwa cikin bayani akan shi wannan application ɗin, idan kana buƙatar downloading ɗinsa, zan sa muku link ɗinsa a description na wannan bidiyo, ta yadda da zarar ka danna shi zai kai ka yadda za ka ɗauko shi cikin sauƙi. Ok, to da zarar ka ɗauko shi, misali za ka gan shi akan wayarka ya bayyana ma da alama ta kwaɗo kamar haka, sai ka buɗe shi kamar haka. Daga nan za mu ɗan jira shi ya searching kamar haka da kuke gani. Ok, to kai tsaye fuska ta farko da zai kawo ma a cikin application ɗin, zai baka dama ka zaɓi password guda takwas ta yadda za ka yi amfani da shi idan kana so ka buɗe application ɗin. Ok, to kai tsaye mu za mu zaɓi password ɗinmu guda takwas kamar haka da kuke gani. Ok, ba haka ba. Ok, to kai tsaye ga password ɗinmu mun zaɓa kamar haka, sai ka taɓa wajen da aka sa create. To amma kuma idan kana so ba password kake so ka sa ba, pattern kake so ka sa, ga wannan alama da aka sa ba a nan wajen, sai ka taɓa ta kamar haka, zai baka dama nan sai ka sa pattern ko kuma ka sa menene knock code, gashi nan pin, sai ka zaɓa. To mun bashi a pin ɗin, sai ka taɓa OK kamar haka. Ok, to kai tsaye za mu ƙara maimaitawa kamar haka da kuke gani. To daga nan mun sa sai mu taɓa create kamar haka. Sai zai ƙara ba mu dama mu maimaita wannan password ɗin da muka sa a nan wajen, sai mu ƙara maimaitawa kamar haka. To sai mu taɓa save a nan wajen kamar haka. Ok, to kai tsaye gashi ya kawo mana zuwa cikin application ɗin kamar haka. To a nan wajen da kuke gani zai baka dama ka yi rubutu a nan wajen kamar haka. Ok, to kai tsaye daga nan ko menene ma za ka iya rubutawa, sai ka taɓa save, zai kawo ka wannan fuska kamar haka da kuke gani. Sai ka taɓa wajen da aka sa permit drawing over apps, other apps, to sai mu taɓa shi kamar haka. Da zarar ka taɓa shi zai nuna ma cewa application ɗin yana kashe a nan wajen, sai ka cancel nan wajen. To a nan za ka gan shi a kashe, sai ka kunna shi kamar haka. Da zarar ka kunna shi sai ka kuma gashi nan zai dawo da kai baya, shi ma nan sai mu taɓa shi kamar haka. Ok, to dukkanin zai baka dama ka kunna dukkanin wanda kake so, application da kake so ka kulle shi a nan wajen. Gashi nan yana nuna ma, sai ka taɓa OK a nan wajen. To yanzu nan dukkanin su gasu nan da kuke gani, sai mu taɓa wajen nan wajen, gashi nan, nan a kashe yake. Nan kaga not allowed, to sai mu taɓa shi kamar haka, sai mu sake kunna shi, sai mu koma baya. Ok, to daga nan ya kawo mu can nan cikin application ɗin kamar haka. Zai ce mu sa wannan password ɗin da muka sa a farkon application ɗin da za mu buɗe kai kenan. To a nan sai mu taɓa kamar haka lambobin da muka sa. Ok, to daga nan za ka ga ya kawo ma dukkanin wasu application da suke cikin wayarka a nan wajen. Nan duka ga su nan application ne da suke cikin wayarka. To za ka ga mu kuma a tsarin mu yawanci mun fi rufewa gallery. Ni ban san me dalili ba, akwai mutane da yawa da za ka ga ba sa buƙata a shiga gallery ɗinsu. To amma ban san me dalili ba, maimakon ta iya yiwuwa suna da wani sirri ne wanda ba sa so kowa ya gani. Wani kuma chatting ɗinsa ne ba so a gani. To a nan wajen sai ka zaɓo idan WhatsApp ne kake so ka rufe, sai mu tafi can ƙarshen ƙasa. To ga WhatsApp nan, sai mu taɓa wannan alama ta kwaɗo ɗin kamar haka. Kun gani? To kaga mun kulle shi ya tafi ya bar wajen. To dukkanin wani application da muke so mu kulle shi, Gashi nan dukkaninsu sai mu zaɓa, in ma gallery ne, in ma mene ne, duka sai mu kulle su. Ok, sannan kuma sai abin da ya fi ma amfani a cikin application ɗin da ya kamata a ce ka sa shi a nan wajen shine, sai ka taɓa wajen da aka sa preference ɗin nan, sai mu taɓa shi. To a nan misali sai ka taɓa wajen spy camera ɗin nan kamar haka, sai mu taɓa shi kamar haka. To a nan za ka ga suna nuna ma "When the password is entered incorrect five times, the selfie is saved to the gallery." Abin nufi shine dukkanin wani photo da duk wanda ya ɗauki wayarka ya sa password ɗin sau biyar ba daidai ba, kai tsaye za ta ɗauki hotonsa ta sa ma shi a cikin gallery ɗinka. To kawai kai tsaye sai ka kunna nan wajen kamar haka, sai ka taɓa saving a nan wajen. A nan sai ka taɓa allow kamar haka. Gashi nan, sai ka ƙara taɓa allow. To sai mu sa password ɗinmu a nan wajen kamar haka da kuke gani. Ok, to gashi nan ya bamu dama za mu iya yin saving ɗinsa kamar haka. Ok, to kai tsaye kaga mun kunna shi kenan. Nan dukkanin wanda ya taɓa wayar mu ya sa ba daidai ba, daga nan kai tsaye wayar za ta ɗauki hotonsa ta ajiye mana shi a cikin wato ainihin gallery ɗinmu. To kai tsaye shi ma nan duka sai mu zo mu kukunna su kamar haka da kuke gani. Shi ma dukkanin wanda ya shiga za a ɗauki hotonsa idan bai sama daidai ba. A wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan kuma akwai abin da baka gane ba, za ka iya tuntuɓar mu kai tsaye, insha Allahu za mu baka amsa. Sannan ga mai neman ƙarin bayani dangane da mu ko kuma wani neman bincike ko in ce wani neman ƙarin bayani akan wani abu, wannan ita ce lambar mu ta WhatsApp. Kai tsaye za ka iya tuntuɓar mu, insha Allahu za mu baka amsa daidai ilimin mu kuma daidai iyawar mu. Ok, to kai tsaye muna godiya da kasancewar mu da ku a cikin channel ɗin tamu ta Jabeery TV. Kada ku manta ku danna bidiyon like, sannan ku yi sharing ga sauran 'yan uwa domin su amfana. Ok, to kai tsaye mu kasance da ku a bidiyo na gaba. Muna godiya.